Adam Funtuwa, kamar yadda aka sani, ina tare da Aliyu Muhammad wanda muke a nan Marabar Nyanya, kuma a nawa idon wani Ali, barka da kasancewa da kai.
To Abubakar Adam Funtuwa, barkamu da wannan lokaci a wannan rana ta wato za mu ce Asabar, wanda za mu iya cewa gobe take sallah.
Na'am.
Kuma rana ce wanda za mu iya cewa za mu ɗan yi sharhi na wasannin gargajiya na dambe a wannan lokaci, kuma na san gani ga ka kuma ga sauran abokan aikinmu. Abubakar, na san akwai 'yan wasa sun zuba a wannan gidan dambe na nan Idris Ɓamɓarewa Na jihar Nasarawa, irin su Alasan, su ɗan Bahagon Autan ga su dai, su Zazu, su Ɗan Yalan Tula, su Garkon Dutse, duka sun zuba a wannan gidan dambe.
Na jihar Nasarawa. Ɗan Yalan Tula.
Ganin cewa gobe ne sallah, gobe take, kuma za a iya cewa za a fafata, za a fidda, za a Za a kece, za a gwada kwanji.
Kece ne.
Ka san tsakanin Kudawan da Jama'a da kuma su Gurma da zamu iya cewa gaba ce, amma ta dambe.
Ta dambe haka.
Yawwa. Me kake kallon yadda wasan zai kasance, Abubakar?
Eh, to wasa ne wanda kusan na farko dai wanda ma zai fi burge ni, zai burge ni shine cewa Zazu da yawa ɗan Yalan Tula maraba da zuwa.
Ya masa Masaukin baki.
Sanda zuwa. Mai masaukin baki tun ya riga shi zuwa gida. Na farko ba sai na ga mai kallo ba, kun san cewa akwai gaba, akwai wannan haushin za a rama, zai abin da zai wanshi akan ɗan Yalan Tula. Ban buƙatar in ga maka cewa ɓanɓarewa sai ya sa wannan damban, dole sai an buga shi an sa kuɗi.
Haka ne.
Kuma arewa ta na san da bakin wannan bakin cikin a wajen su, dan haka za su saurari su ga wannan. To ba ma magana muru tsakanin wannan. Akwai autan dutse da ya autan dutse a Garkon Dutse, ya ni na zuga shi ya bata wa arewa ta rai. Dan na ce bata masa rai, ya ko ce kowa ya faɗi. Ya ce wa ma bai faɗi ba, ko shi ba tsoron kowa. Ya ce Ramadan ne ya rage Ramadan din, shi ma wanda aka yi dan sha ne ba faɗuwa bace ba, amma dai a tsarin wasa faɗuwa ce, wanda na san cewa shi ba
Wanda har sarkin ma da su arta suke takama da shi, Garkon Dutse ya kai shi
A shi sarki ya ce ai shi cewa sarki ma hanya ce, shi abin da yake ma sarki wai hanya ce, mata ce wai shi hanya ce, ai mata shi wannan. Wato wannan kawai ya riga ba wani abin nan Ali Kanin Bello kenan. To kuma na san cewa Ali na da wannan haushin, duk da na ga dai Ali bai so rama ne, ni ina maso ina ga rama shi bai san rama ne, arewa ta saka rashi saboda ban ga yana bibiya ba, da na san Ali da yake bin mai garkwancin da gari gari, in ya buge shi, in ya yana ganin zai bi shi gari kaza, duk zafin garkwancin do. Amma na Garkon Dutse kamar yana neman ci bilis a wannan ma maganar tukunna. Arewa ta zan tambaya ko kai zan tambaya ne, kana ganin cewa ya ci bilis ne ko kuma a'a bata hada ba ne? Dan na ga ban ga yana neman shi ba.
To kusan za mu iya cewa Abubakar, ba za mu ce ya ci bilis ba. Kasan shi dan dambe ba a cewa ya ci bilis. Za mu ce dai bata hada ba ne, ko kuma dai ba har yanzu ba su zauna gari ɗaya. Dan in ka duba zaka ga idan ka ga Ali a wannan gari, zaka ga babu Garkon Dutse a garin. In ka ga Garkon Dutse a wannan garin, zaka ga babu Ali a garin. Amma ni abin da zan so a ce wani
Amma kafin ka ce wannan, na je Kano na ga Garkon Dutse, na ga Ali tsawon lokaci. Na je kan kada dan Boris, na san cewa sai abin da ta hada sai ta hada take faruwa.
Sai ta haɗa,
Ko wani da kake jin in ka gan shi sai ka haƙura dan gani dan bari ake cewa mu dan mu hada ka ba. To amma na komai a nan suna haɗe. Ni dai ina kuma na ce ma kamar yadda faɗa cewa yana bi ba. Sarki na bin mutum dan ya bi garkuwancin da ya bi garkuwancin da, amma na ga bai faɗa abin nan ba. Wanda ya tabbata abin da yake faɗa akan arewa ta ne, ko kuma dai kana ganin cewa ila sarki ya fara kwanciya ne?
To ka san shi dambe dan hawa da sauka ne. To ba za mu ce kila ko Alin ya ga ya fara saukowa ƙasa ne.
Sarki.
Eh, sarki ya ga ya fara saukowa ƙasa ne yasa yake ganin yanzu bara ya haƙura ya rufa kansa asiri. Ko kuma dai akwai wani target, wani lissafi da yake to ba dai mu sani. Wannan za mu iya cewa sai mun samu sarkin mun tattauna da shi, sannan mu ji ina aka dosa da wannan fansa tasa.
Abin bashin wannan tambaya ko ansa daga bakin sarki, insha Allah.
daga bakin shi sarki Garkuwan.
Sarki na san ba za a ci banza ba, saboda sai dai kila ko kuma kamar da cin girma, saboda ganin cewa akwai wani abu da suka saba faɗi cewa a dama dole ai ƙarami zo buge babba yayi suna. To irin wannan abin ne akwai wannan Yawwa, da babba yake suna.
Da kowa da ƙarami da babba yake suna.
Kila zai ba wannan a matsayin, amma ba wai dan ya gagare shi ba, ko dama ko dan masa'a ce. Mu ji a damban.
Abubakar, bara mu zuwa ko wani dambe da yake ɗaukan mun hankali, wanda ana ganin cewa damban nan gaskiya damba ne wanda ina kamar ba ma taɓa yin sa ba, ko an taɓa yi ne dai, ni dai ban ga bidiyo ba, ban taɓa ganin bidiyo ba. Shine damban ɗan Bahagon Autan Mamman da wato shi wannan bakudan nan, Autan Kudawa.
A tanku da ba a
Kamar damba ne ba a taɓa yin sa ba, kuma damba ne wanda kowa yana ganin ya kai.
Ya kai, kuma kowane ɓangare sai jin nasu.
Wanda shi ɗan Bahagon Autan Mamman yana ganin cewa to ai yayi ma da manyan Autan Kudawa, balantana kuma Autan Kuda. To a Abubakar, wannan dambe damba ne wanda yake nake ganin kamar zai ɗau hankali, kuma gobe ne za a yi damban. Ya kake kallon wannan dambe?
Eh, ka san ta yiwu ƙarami kullum ya je kan babba ya zage jiki dambe. Dalili ko shine cewa In ya faɗi ya san bai da asara.
Shi kuma babba kare mutuncin sa.
Kare mutunci. Shi kuma wancan dama in ya faɗi zaka ce ba mamaki ba ne ba, zai yi dambe shi saki jiki dambe. Babba shi kuma kama jikin shi yake saboda ko dan ya aka samu matsala akwai matsala.
Haka ne.
Ka gane? To don haka wannan dambe za a iya cewa to yanzu autan Mamman, wato Bahagon dan Bahagon autan Mamman da autan da shi Autan Kudawa duk yan auta ne, amma Kudawa sun fi dan autan su, kuma shine kamar shine Autan su don a cikin ƙasa da ƙarancin zan ce mafaɗata da suke da shi a cikin abin nan.
Kudawa. Autan su. Suna da ƙaranci.
To amma fa abu da shi autan Kudawa ko zan iya cewa shi tsufa da ya fi shi a damban, amma ba wai dan tashe ba da kuma tasowa da ake.
Haka ne.
Dan in za ka yi adalci, har yanzu autan Kudawa yana kan tasowa.
Ni na kan taso.
Ya har yanzu yana kan tashi, yana kan bugawa. Dan ban zan iya cewa zai iya jan hankali da abin da na so, wanda kuma na san cewa shi bambare da an ce ai za a yi 'yar mage da autan Kudawa da shi da autan
Da shi ɗan Bahagon autan Mamman. A wai ai
Na sani, misali zan zo wannan shi za a yi cewa, amma wannan wanda za a yi yanda ake tunanin zai kai wancan girman, saboda shi dan autan Kudawa kunya da zai ji kamar yadda a ce ya tsufa ne, amma ba wai dan na zamani ba, dan bambancin zamani bane yana bugiya, saboda yanzu da wuya ka ji an ce autan Kudawa a'a ai ya ci nama gari kaza, ya ci nama gari kaza, to zai ji wannan zafin. Wallahi yanzu a ce Ramadan ne aka haɗa shi da wani ya buge shi, zai tada ƙura.
Haka ne.
Ka gane? Amma autan Kudawa lissafin shi ya kwanta na wannan yanzu ko an buge shi ɗin, duk da cewa tsohon ɗan nan ba ne, wannan zafin da tsoho yake jin ganin cewa in ya ga yaro ya buge shi, to ba zai zafin wancan ɗin ba kuma, amma duk da haka zai buɗe wuta ne fa ya ga cewa wannan yaron ɗan lele ne a arewa, kuma in yi Kudawa za su yi alfahari da shi.
Za su yi alfahari.
To dan haka wannan dan ba ne wannan ta ce shi ma za a zage, sannan shi ma yaron zai buɗe wuta ne ya ga cewa tun da yanzu tafiya yake yi, ya tabbatar ba abin da ya mai birki, auta bai mai birki ba. Dan haka kaga abu ne wanda san mai kallo ya san cewa
Wanda in ka duba damban a Abakar, za ga shi dan Bahagon autan Mamman, za ga duk zafin Ilele, duk ɗaukan dukan Ilele, shi ma Ilele kire fita a hannunsa.
To ai Ilele dan dan ba ne wanda zai taho ya rutsa haka. Autan Kudawa dan dan ba ne wanda yake kallon ina zai buga. Shi kuma autan dan Bago autan Mamman bai jira, kamar yadda Bago ɗan sanda yake yi, haka yake yi. Ni zan in ka biya zan ce ma dan Bago autan Mamman ba irin dan autan Mamman yake ba. Shi bai jira ne kawai, yana irin dan Bago ɗan sanda ne, kawai shiga yake a buga a yi a gaba. To abin da ban sani ba shine cewa ya rage na mai kallo, ban san ko kai a cikin dan ka fahimci cewa autan Kudawa na ɗaukar duka ko bai ɗaukar duka a nan take. Idan dan ya samu wannan matsala,
ka duba shi autan Kudawa, za mu iya cewa yana da wata dama da yake da ita, ita ce damar da ya same ka ya rataye ka.
Ya to.
Ko wannan advantage din da yake da shi. To ba mu sani ba ko shi dan Bahagon autan Mamman zai yadda a rataye shin, dan zai wahala ka shiga ratayar shi autan Kudawa kuma ka fita lafiya.
Eh to amma kaka manta, in ka kalli halitta ta Bahagon dan Bahagon autan Mamman ba irin wanda ya wannan rataye ba ne ba.
autan Mamman,
Na farko ya kama ƙasa, a ƙoshe yake. Ka san akwai irin wasu abubuwa da in ka kalle su cewa ɗan dambe bai da wannan haufin, ko ka kama shi zai ƙwace. Kamar ka ce karata ya riƙa dambe ne, mai karata kamar ka riƙe kuka ne, kamar ka riƙe kuka ne, mai karata aikin manza kai, amma ba lalle ba ne ya rataye kai ka fita lafiya. Kamar irin wannan ne. To sai ga wanda zai damban da kila ce irin su yawa a ce na Aisha yana rataya sai na ce dan Bahago autan Mamman. To kaga wannan na san cewa da ƙarfi zai iya fita lafiya in aikin shi ne, saboda yana da ƙarfin da zai iya riƙe shi. Amma ba kowane mai ƙarfi ba ne zai iya riƙe dan Bahagon autan Mamman a ce okay wannan ya riƙa, kaga ya mai wannan irin ne. To irin wannan abin shi zaka riƙa lissafa, shi ne lissafin da zaka riƙa yi a dambe duk zafin ka. Duk da dai na san cewa mafi yawanci ya fi tsayawa ya auna ya buga, in ba dai an riga an wannan haɗewa ba.
Akwai dambe a Abakar wanda ina ganin zai wahala a ce damben nan bata haɗa ba gobe. Shine damben Alhassan da shi wannan yaro shi Garkon Dutse. Saboda dambe ne wanda kusan zamu iya cewa Abubakar shi Garkon Dutse za mu iya cewa tsoro ne ko kuma dai wani lokaci yake dan jira. Za ga shi Alhassan duk inda ya je ya ga Garkon Dutse kamar yana da fushin Garkon Dutse ne.
yana jin
Za ga duk inda ya je sai ya latsa shi, duk inda zai sai ya latsa. Kuma shi Garkon Dutsen ko ya baya son bashi damban ne, amma dai na san gobe zai wahala a ce bata haɗa ba. Kana ganin damban nan akwai fita ko kuma ya kake ganin ƙarfin su? In ka kula ƙarfin su ya
kusan iri ɗaya, ba ma kusan iri ɗaya ne. Dan idan a babi na halitta ne za a iya cewa a shi Garkon Dutse ya mafi shi garin jikin yawa.
garin jiki,
To amma dai Bahaushe ya ce wai ba daga nan take ba, ka gane. To amma abin da zaka duba, Alasan akwai basussuka da yawa akan shi. Alasan yana da basussuka akan shi. Duk da shi ma Garkon Dutse akwai basussukan arewatawa akan shi.
Haka.
Ba magana ma aka zo kan sarki. Tunda in ka irin kalaman da yake faɗa da kuma irin mutanen da ya buga din, kaga dan irin su dan alin arewa Garkon Dutse ya buge sarki. Kaga akwai wannan gaban, akwai kuma wannan bacin ran da ke tattare da shi, wato Alasan, wato kenan shi Garkuwan Dutse. To dawo kan Alasan. Alasan yanzu shi idan ka cire Ramadan na daga cikin wanda arewata ba suka tasa gaba, kusan ƙura daka su ne daga cikin ƙura daka.
Ramadan yana cikin gaskiya wanda ya zo ya tsaya musu a
Yawa, shi Alasan. Bayan Ramadan
wanda shi Ramadan, ka san wani abu, akwai wani a alfahari ma da wasu wato 'yan kallo suke cewa duk wanda ya buge Ramadan a cikin Gurmada yana da kyauta ta naira miliyan 1. Kaga kenan ya zo nan ya tsaya kenan.
Ya a yanzu kenan koko a da?
A yanzu.
Okay, in a yanzu ne to zan iya cewa, amma ni na ga sanar wannan.
A sanarwar tana nan cewa duk wanda ya buge Ramadan yana da kyautar miliyan 1.
To za mu zo mu yaya ta wannan sanarwa kuwa. Idan da haka ne, ina ga akan abin da Yana cikin abin nan, kuma ba ka sani ba, akwai ɗan nan da yanzu na san cewa shi zai ba da miliyan 1 ma bari buga da Ramadan.
Kaga shi yanzu Ramadan yana cikin target ne kenan.
Ka san me nake nufi? Saboda haushi, na san akwai ɗan ban kishi, ka san akwai wanda kishi suka sa a gaba.
Eh, akwai kishi.
To wannan shi zai iya ba da ma miliyan 1, ka gane ko nawa yi wannan abu nan. Don haka ba wani abu ne ba. Mu koma kan abin da muke magana akan Alasan. Dan ba Alasan tsakanin shi da Garkon Dutse.
Garkon Dutse.
Sai an tashi.
Sai an tashi.
Wallahi in za a damban nan, idan har yanzu na san cewa ba kuɗi da ba ari su za a wannan damban, kowa tashi tsaye zai da kan yan kallo har zuwa kan iyayen gidansu. Dalili kuwa shine cewa za su tabbatar wancan kurarin ko cika baki da a Garkon Dutse yayi bai tashi a banza ba. Haka zalika za su tabbatar cewa su kuma arewatawa wancan cika bakin da ya ƙaryan nan da suke rubuta a comment section da suke rubuta ƙarya ne, ƙarya ne, to sai ta tabbata cewa an ƙaryata shi a fili.
Haka yake.
To kaga idan dai har za a yin haɗin za a yin, to abu ne wanda yake abin kallo ne kuma sai an tashi, dan baka iya cewa waye ba waye ba a cikin wannan damban. Shi dai wannan akwai zamani da ƙarfin, shi kuma nan ga ƙarfin kuma ga gata kiran ce akwai, saboda kusan yana daga cikin ɗan lelen su suke Wanda suke teraya.
kusan sabon ɗan lele ne.
To kaga akwai dambe da dama waɗanda ake ganin irin waɗannan ko guda uku aka maka shi a gidan dambe, zaka iya cewa an biya ka.
An biya ka.
Saboda mafi yawanci in ka duba ma haka dama yake faruwa a gidan dambe. In ka zo aka yi damben yara ne waɗanda su baka sha'awa, da ka ji za ga wanda kwakwara kake, to wannan kaga yanzu kwarara za mu ce ba kwakwara guda ɗaya ba.
Kwarara ne.
To gaba ɗaya kowanne zai iya cewa yanzu Garkuwan Dutse, ɗan Yalan Tula, da shi ɗan Bahagon Autan Mamman, da shi ɗan Autan Kudawa ɗin gaba ki ɗaya, kowannen su suna ana bin su bashin barka sallah daga kowane ɓangare.
Daga kowane ɓangare.
Kudawa suna bin, kuna bin Kudawa, ai kuna to kowane kai mu har mu ƴan tsaka tsakiya ana bin bashi.
Haka ne.
Saboda gaskiya ina gajiya, ba san ko kana gajiya ba, ina gajiya da lissafi ɗaya kisa tsakanin wani da wani, na fi son da an canza.
Ya kai ya zama abin da ake kira daduro.
Yau kullum a ce kawai shikenan. In ma ina da lissafi, ni ban san ɓangaren ka ba, amma ni kullum in zo interview da kai, in na interview da kai ina so ina sabon al'amari. Shi yasa kake ganin da wuya ne ka ga na zo na same ka yau mun yi yanzu Ramadan in zan haɗe shi so 100 ba zai haɗa ni shi interview ba, amma da ya buge wani to zan zo in ji update. Abin da muke cewa update, kai ba za ka zo ka ji cewa ƙarin bai biya aka yi wancan wasan kaza ya faru, amma kai kanka ba ka so ka ji lissafi kullum ba, dan abin da ya faɗa ji shi zai faɗa yau. Ka fahimta ko? To haka dan kallo na san yana jin wannan. To muna so mu ji wannan lissafin ya canza, kisan da ake an canza wannan tsarin kisan, mun cewa kila Alasan ko ya buge Autan Mamman, Alasan ko ya buge shi Garkon Dutse, ko kuma Garkon Dutse ya buge wancan, ko kuma shi Autan Kudawa, tunda duk sabon al'amari ne. Kaga yanzu ya samu cewa to in dan kallo ya ga an hira da wani, to sabon al'amari zai ji ba tsohon al'amari zai ji ba. Amma ban san naka ɓangaren bayan da kake ganin irin wannan wato gamayya da ake samu, kaga cewa dan dambe wani yana tsoron wani. Ni ban san ana wannan abu in ba yanzu.
To Abubakar, duk da lokaci na hararan mu, na san lokaci ya kawo jiki. Abinda zan so mu rufe da shi shine damban Garkuwar Kurma. Akwai wani yaro Garkuwar Kurma wanda shi ya buge
A yanzu ba sai ka ba da kwatancin garkuwar, ai Garkuwar Kurma yanzu ya fi cewa a ce akwai wani yaro a duniyar da ba abin da ke gani kenan.
Yawwa, kaga Kaga duk wayo irin na yar mage dai yanda ya masa a damban Sannan duk ƙarfi irin na Alhassan, duba abin da ya faru a wannan damba da aka a nan Maraba.
saboda yanzu an san shi. ya ritsa shi.
To ina san akwai dambansa gobe. Ban san kila ya kake kallon wannan damban yanda zai kasance. Na manta ma da wa zai damban nan gobe. Yana damba dai gobe. Na manta tsakanin kudu ne da Jamus zai
Idan aka magar kurma shi ma idan zaka duba ya daɗe shi ma daga cikin gurin maɗa, tunda mu taɓa su daga cikin shi ma ɗan su yanzu, saboda ya daɗe bai dafa ƙasa ba gaskiya. Ya daɗe bai dafa ƙasa ba.
Yana da wayan damba shi ma.
Ya da a to ai damba duka abubuwa uku ne: sa'a, wayau da kuma iyawa, kuma ƙarfi. Zan iya ce ma ƙarfi duka cikin daga cikin abubuwan da ake damba da su. Kake tunanin cewa saboda shi Alasan nan ya buge Mai Takwasa, an tambaye shi ce ya an ce sa'a, ya ce to dama ba sa'a bace ba. To kuma wanda ya ci shi ya iya, duk wanda aka gani a ƙasa in dai kana wannan kwance kai kana tsaye, kai ka ci wasa. To dan haka ni ina a ce waɗannan mai wayo ne ko kuma ana yar mage bai daɗin dambe, don ana mai daɗin dambe, dole zai kawo duka ai mai daɗin dambe. Ko kowanne yana da irin nashi abin nan yadda ake tafiyar da shi. Ni dai abin da san cewa ɗan dambe suna yi shi ne cewa ɗan dambe mai hankali mai tunani shine yake tsayawa Ko ba da shi ake dambe ba, ya kalli damban, ya gaya wanda yake. In ma ba buga da shi ba, san cewa in ya zo ga wani ga abin da zai yi. Amma ka san wani shi ba ruwan shi, bai ma san ana yi, ya an zo ta hada sai ta yanka maka mai a tsakiyar fili.
Ta kama kame.
To ina ganin masu kallo a tururuwa da kuma a harhaɗu mu kasance a wannan gidan dan mu kashe kwarkwatar idan mu ga da wannan za ta
Kamar yadda na gaya maka, gobe take sallah, kuma ka san an ce wai sallah biki ɗaya rana. Shi wannan dambe da aka shirya gobe a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa, ka san dambe da zamu iya cewa ko na ma'aunin ƙarfi. Na ma'aunin ƙarfi.
Gudun ya da kadan wani muke
Yawwa, gudun ya da kanin wani za mu iya cewa damban kusan za mu iya duka Sababbi ne, ba daduro bane, kamar damban dan bagon autan da autan kuda kaga sabo ne.
Waye ba waye ba.
Damban autan kudawa da damban Alasan da shi Garkon Dutse, kowa da an yi shi dai gaskiya an daɗe ba a yi shi ba.
Garkon Dutse.
Damban kowa yana zille zille. Za mu iya cewa kaga gobe ne wanda za mu iya cewa za a zo a baje kwarkwatar ido a kalli abin da zai faru. Na san masu kallo za ku so ku kalli wannan wasa wanda za a fata gobe a gidan damban Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraba. Da mun takaita muku, ba wai damban da za a yi kenan muka karanto muku ba.
Amma duk da haka ni ka san da ke mu duka all round ne. A Kano ma idan muna can a Kano ma. Can ma ka san akwai ajan yar mage.
Akwai ajin yar mage, gaskiya.
Yawa, to akwai wani ajin yar mage.
Akwai ajin yar mage, kuma akwai dawo da takobi. Ka san gobe sarki takobi sarauta za ta zama bazawara.
Na fahimta.
To kuma ya ta zama bazawara.
Mu nan daga Nasarawa mun riƙe nan. Can Kano ku je in duk
Sannan akwai ajin Gobe.
autan mamman anan.
Ka san ya dan samu injury.
Na san wannan.
Yau, to gobe dai akwai ajan yan dambe.
Za dan yanda aka samu taimakon dai Masu kallo, kan mu cika ku da surutu, ma iya zuwa gidan Idris Ɓanɓarewa, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.